Ya nuna mu'jiza, yi wa dutse umarni ya haihu, kuma ya yi dutse ya haihu, taguwa ta fito da ciki ɗan wata 10, sannan ita ma ta haihu. Sai ce to ku sani wannan taguwa ce ta Allah, kar ku yadda ku shafe ta da wani mummunan abu, ku ƙyale ta ta riƙa ci a cikin ƙasar Allah tabaraka wa ta'ala. In ko kuka shafe ta da wani mummunan abu, fa ya'khudhukum azabun alim. Waskuru iz ja'alakum khulafa'a fil ardi min ba'di adin wa bawwa'akum fil ardi ay askanakum fil ardi tattakhizuna min suhuliha qusuran taskununaha fis sayfi wa tanituna al-jibala buyutan taskununaha fis shita'i fazkuru ala Allahi wa la ta'asaw fil ardi mufsidin. Qala al-mala'u allazina istakbaru min qaumihi takabbaru an al-imani bihi lillazina istud'ifu liman amana minhum min qaumihi ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih ilaykum haqqan rasulun qalu na'am inna bima ursila bihi mu'minun. Qala allazina istakbaru inna billazi amantum bihi kafirun. To bayan duka abin da ya faru ya faru, sai manyan gari masu fada aji, shugabanni da masu kuɗi sai suka tara talakawa, aka dafa abinci mai daɗi, aka gayyace su. Kasan talaka shi kullum yunwa yake ji. Da aka kira su aka zo aka zauna, aka ci abinci, aka ci nama, aka raba kuɗi. To sannan sai aka yi tambayoyi. Su manyan gari sai suka tambayi talakawa, suka ce da su a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbih? Ku yanzu kun yadda kuna da yaƙini cewa salihun nan ɗan gidan Ubaidu shugaban bautar gunkin Wuddu, wai shin manzo ne shi daga Allah? Kun yadda da wannan? To, waɗansu suka juya baya, amma waɗansu sai suka ce na'am, ƙwarai, ƙwarai, inna bima ursila bihi mu'minun. Mu mun yi imani, abin da ya zo da shi mun yi imani da shi. To daga nan manyan gari sai suka ce kun ga mu kuwa kun san dai mu ne sarakuna, mu ne attajirai, mu ne masu kuɗi, mu ne ‘yan gata, mu ne masu faɗa a ji, amma mu billazi amantum bihi kafiruna. Abinda kuke cewa kun yi imani da shi ɗin nan, mu kuma mun kafirce masa, ba mu yi imani da shi ba. Kuma duk wanda ya bi shi daga yau ya daina samun abinci daga wurin mu. Mun daina ba shi kuɗi, mun daina ba shi kariya, mun daina ba shi abinci. Wannan shi talakawa suke tsoro. A ce za a daina ba ku kuɗi, a daina ba ku abinci, a daina ba ku kariya, to sai hankali ya tashi. To sai a je abu makareci a jingina da shi, ko kuma mayaudari. To abin da ya faru kenan, sai aka fara tunani. Dama a jiya mun gaya muku cewa akwai wata magajiya, wata hajiya mai zaman kanta, tana da dukiya, tana da dabbobi. Tun da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya ce ranar shan ruwan taguwar Allah ba dabbobi ba, har mutane ma ba za su sha ba. Saboda ka ita kaɗai za ta sha, amma idan ta sha kuma za ta ba da nonanta ga dukkan mutanen gari baki ɗaya, kowa zai sha ya koshi. To ashe ita wannan magajiya, ita wannan hajiya mai kuɗi mai dukiya ba ta ji daɗi ba. To akwai wani shaki, shi kuma ɗan daba ne, mutumin banza ne, kuma shege ne, ɗan zina. Ana kiransa Kudaru ibn Salifin. Shi Kudaru yana son ita wannan mata, yana so ya lalata da ita, ta ƙi yarda. Kullum sai ya zo, ya je shaye-shayensa sai ya zo ta ce bata yarda ba. To wata ranar da ya zo sai ta ce yawwa, dama kai nake nema. Ya ce ni ko? Ta ce ƙwarai. Ya ce ina jinki. Ta ce abin nan da kake nema. Ya ce na. Ta ce na yarda. Ya ce masha Allah. Ta ce amma da sharaɗi. Menene sharaɗin? Ta ce sai ka je ka soke taguwan nan ta Salihu wadda take hana dabbobi na shan ruwa, sai ka je ka soke ta, to sannan zan biya maka bukatarka. To shine Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana fa'aqarun naqata. Daga nan Samudawa sai suka soke wannan taguwa ta Annabi Salihu alayhi salam. Wa kanat imra'atun, akwai wata mata a wannan gari, inda ha kasirun min alhayawanat, ko inda ha kasirun min alhayawan, tana da tili tili da yawa na dabbobi, tana da dabbobi da yawa. Ista'at, sai ta damu, ranta ya ɓaci, ta shiga kunci min haza, daga cewa ranar shan ruwan taguwar Salihu ita kaɗai za ta sha ruwa, dabbobinta ba za su sha ruwa ba. Wa kanat tabbudu salihan, sai ta kasance tana jin haushin Annabi Salihu, tana gaba da shi, tana ƙin shi, ba ta son ta ji an ambace shi, sai ta yi zage-zage, ta faɗi mugayen maganganu. Wata gudun naƙata jiddan, sannan bayan ƙin da take wa Annabi Salihu kuma tana ƙin taguwar Annabi Salihu matuƙar ƙiyayya. Faɗalabat, sai ta nema manya a giru lahan naƙata, wane ne zai soke mata wannan taguwa? Fa'ataha Ƙuddaru, sai ga Ƙuddaru ibn Salihin, rajulun waladu zinan, wani mutum ne ɗan zina, walakin wulida ala firashi Salihin, sai dai an haife shi akan shimfiɗar Salihu, wato ma'ana uwarsa karuwa ce, da ta je ta yi lalatar ta, ta samu ciki, sai ta ji tsoro kar a aibanta ta, sai ta je sai ta samu wani kogo a bayan gari, sai ta haihu. Da ta haihu sai ta bar yaron aure, sai ta fito ta gudu. To da aka tsinci yaro, shi kuma Salihu mai tausayi ne, sai ce shikenan a bashi, aka bashi ya rene shi. To shi ne ake ce masa Ƙudaru ibn Salihin, amma ba Salihin bane baban shi, ya girma ne a gidan shi wannan bawan Allah Salihu. Shi yasa shi ya ce walakin wulida ala firashi Salihu, sai dai cewa an haife shi a wato an haife shi akan shimfiɗar Salihu, wato a nan ya rayu. Ƙudar ibn Salihin fasara yuqalu lahu ibn Salihin, sai ake kiran shi dan Salihu, alhali ba babansa bane. Wa huwa wulida ala firashi Salihu, sai dai an haife shi akan shimfiɗar Salihu fakat kawai. Walaysa waladuhu, ba ɗansa bane, fa huwa waladu haramin, ɗan haram ne. Kana ahmara, shi ja ne ba fari ba, jan mutum ne. Azrakal ainaini, mai jajayen idanuwa, kasirun ɗan gajere. A talil mar'a, sai ya zo wurin wannan magajiya, wannan mata, ya dulumu min hasu'a, yana neman lalata da ita. Faɗalabar minhu a karan naƙata, sai ta nema ta ce to kana da bukata? Ya ce ƙwarai. Ta ce to ni ma ina da bukata. Menene buƙatar ki? Ta ce soke taguwar Salihu. Ya ce in dai za ki biya mun buƙata ta, ai wannan ƙaramin aiki ne, ki yarda kawai, ni kuma washe gari in fita in je in gama da ita. Shikenan sai ta yarda. Fa kharaja ila naqati, sai ya fita zuwa ga taguwa da shi da wukarsa. Fa aqaraha, sai soke ta. Fa qataluha, sai Samuda suka taru suka taya shi aka kashe wannan taguwa. Wajazaruha, suka feɗe ta. Wata qasamu lahmaha, suka rarraba namanta saboda tsabar shakiyanci. Aka raba gida gida, aka kai kowa, aka kai, saboda in bala'in ma ya zo ya shafi kowa. A jigo kullum hamala kisman ila baiti, kowane basamude sai da ya ɗauki ledan nama shi ma ya kai gidan shi, kamar yadda ake rarrabawa da sallah ɗin nan, watan da ake jago za a yi watan da azuzzuba a leda, kowa ya ja nashi ya kai gida. To haka aka raba naman taguwan nan, kowa ya ɗauka ya kai gidansa. Wa'atau, suka yi taurin kai, suka yi girman kai, an amr rabbihim, daga barin bin umarnin ubangijinsu. Wa qalu, wai kuma bayan sun kashe ta sai suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, itina bima ta idina, kana mana barazana ba, Cewa za a yi mana azaba in mun taɓa taguwa, in mun yi menene, in mun yi menene ko? To shikenan, ka zo mana da abin da kake mana barazanar da shi min azabi, na daga azaba, in kunta minal mursalina, in da gaske ne ka kasance daga cikin manzannin Allah. A tau ila salih, a tau li salihim, sai suka zo wurin Annabi Salihu saboda ba su da kunya. Wa qalu lahu, suka ce da shi, anta qulta idza aqarna naqata. Salihu ya ce na kai ne kace in mun soke taguwa nazalar azabu, azaba za ta sauko? Yace ƙwarai ni na faɗa. Sai suka bushe da dariya. Sai aka ce a ƙarna, to mun soke ta. Sai ka gaya wa Allah naka yi abin da zai. Eh, mun soke ta. Ba ma mun soke ta ba, wata ƙasam na lahama, mun ma rarraba naman ta gida gida mun kai, kai ma dan mun san ba za ka ci ba ne, shi yasa ba mu kawo maka ba. A'a, Annabi Salihu ya kalle su ya ce madalla. Qala lahum, sai ya ce da su, ma za fa'alat, lokacin da kuke kashe ta me ta yi? Ta yi wani abu? Ƙalu, sai suka ce ta yi mana. Sai ce me ta yi? Sai suka ce sarahat salasa marrat, ƙara ta yi da ta juka so uku tana yin ƙara. Ya ce ta yi ƙara ko? Eh. So nawa? Suka ce so uku. So nawa? So uku. Ƙala lahu, sai ce da su to shikenan, baqiya lakum salasata ayyami, kwana uku kawai ya rage muku, kowa zai ci uban shi. Ba shi kenan ba? Tun da ku lalatattu ne ko? To shi kenan. Ta yi kuka kwana uku, eh, to shi kenan, ku je ku ji daɗi kwana uku. Duk wanda yake so ya ji daɗi ya je ya more kamun kwana uku. Amma bayan kwana uku kowa zai gane kuransa. Ƙala lahu, sai ya ce da su, baqiya lakum salasata ayyami, kwana uku kawai ya rage muku, satuhlakuna ba'daha, dukkan ku sai kun halaka bayan halakarta. Ƙalu, sai suka ce da shi, atina bi alamatin, to menene alama idan halakar ta zo ya za a yi mu gane? To dama aka ruha yawmul arba'a, sun soke taguwa ranar Laraba ne. Ƙala lahum, sai ya ce da su, gadan gobe yawmul khamis, ranar Alhamis, tusbihuna musfiratan wujuhakum, kowannen ku fuskar sa za ta yelo, kowannen ku fuskar sa za ta zama ɗorawa, kamar ɗorawa, shine alama. Idan kuka ga fuskar ku ta yelo, to abin ya fara, bala'i zai zo ke. Wa yawmul juma'ati, ranar juma'a kuwa, muhmiratan wujuhakum, fuskokin ku za su rikida su ja ranar juma'a. Wa yawmus sabt, ranar Asabar kuwa, muswaddattan wujuhakum, fuskokin ku za su rikida su baƙaƙe. Wa sabiyatu yawmul ahad, safiyar ranar Lahadi, sayatikumul azab, wayewar garin ranar Lahadi, to a ranar ne azaba za ta zo muku. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi dirihim jasimin. To fa akhadhatuhum ar-rajfatu, sai girgizar ƙasa ta riƙe su. Falamma asbahu yawm al-khamis, lokacin da suka wayi gari bayan sun tsire taguwa sun soke ta ranar dama ranar Laraba ne, to ranar Alhamis kullum ya kullu sahibi, kowane aboki in ya haɗu da abokinsa sai ya ce masa, a ma ashadda sufrata wajhika, mamakin irin shuɗe irin ɗorawar da fuskarka ta yi, fuskarka ta yi yalo kamar ɗorawa. Sai ce, kai ma baka fuskarka ba, ai ba ni kaɗai ba ne, kai ma fuskarka ta yi haka.
Haka kowa yake gayawa ɗan uwansa. Ya kula lahu sahibi, shi ma abokin sai ce ɗan uwansa, anta ashaddu minni sufra, kai kuma kafi ni zama, fuskar ka tafi fuska ta zama kamar ɗorawa. Lamma ja yawmul khamis, yawmul juma'a, lokacin da garin wato washe garin ranar juma'a ta yi, kullum ya kulu, kowane ɗaya sai yana cewa ma ashadda humarta wajhika, ba mamakin yadda fuskar ka ta yi ja, mamakin yadda naga fuskar ka ta yi ja. Sai ce ai ba ni kaɗai ba, fuskar ka ta fita waja. Ma ashadda humrata wajhika. Wa yawmus sabti, ranar asabar, ma ashadda sawada wajhika, mamakin yadda naga fuskar ka ta yi baki. Sai shi kuma ya ce ai fuskar ka ta fita baki. To daga nan fa alimu sai suka gano annal haka cewa Allah subhanahu wataala ma qala lahum rasulullah, wato gaskiyar magana ita ce abinda Annabi Salihu ya gaya musu. Sun kashe taguwa ranar Laraba, ranar Alhamis duk wanda ya haɗu da ɗan uwansa sai ce baba ya naga fuskar ka ta yi ɗorawa ne? Sai ce wallahi baba fuskar ka ta fi ta ɗorawa. A ranar Juma'a, a kai baba ya naga fuskar ka yau kuma ta yi ja? Kai baka kalli fuskar ka ba, wallahi fuskar ka ta fi ta waja. Ranar Asabar, a baba ya naga fuskar ka ta yi baki ne? Ce wallahi fuskar ka ta fi ta baki, baka tambayi iyalinka ba. To haka suka dinga yi, ƙarshe sai da suka tabbatar cewa gaskiyar magana ita ce abinda Annabi Salihu alaihi salam ya gaya musu. Fa kulluhum gasala nafsahu, tunda suka ga haka sai kowa ya je wa kansa wankan gawa. Allah ma kowa da kansa ya je wa kansa wankan gawa, wata kafana ya nemi likafan ya lulluɓe jikin shi. Ai mana wa kharaju, anan zaka gane dabbancin kafirai. Maimakon a tuba, tunda dai abin ya tabbata gaskiya ne, to a tuba mana. To amma wai tunda an ga ranar farko fuska ta yi ɗorawa, rana ta biyu fuska ta yi ja, rana ta uku fuska ta yi ja, to me ya rage? Shine halaka. Sai kawai kowa ya shiga je wankan gawa, ya ɗauko likkafani ya fito. Maimakon su je gaban Annabi Salihu su tuba, ya roƙa musu Allah, Allah ya gafarta musu, saboda dabbanci da rashin tunani sai kawai kowannen su ya lulluɓe jikinsa da likkafani. Wa kharaju, suka fito ila kharijin baldati, zuwa wajen gari, yantaziruna halaka, suna wato sauraron halaka ta sako. Fa'atat sahabatan, sai ga wani irin hadari baki kirin minas sama'i, daga sama. An san idan za a yi ruwa ai hadari yana haɗuwa ko? Amma idan ya yi baki me yake zubowa? Ruwa. To wannan hadarin mala'ika Jibril ya shiga ciki ya kunna wuta. Ya kunna wuta sai ya zama ba ruwa, ruwan fetur ne kawai. Kuma an kunna wuta a ciki, hadarin kuma ya lulluɓe wutar. Kawai sai ga hadari ya taho baki kirin. Adramaha Jibrilu alayhi salam naran, mala'ika Jibrilu ya kunna wuta a cikinsa. Fa asbahu fi darihim jasimi, sai suka wayi gari a cikin gidajensu halakakku, amma a durƙushe akan gwiwoyinsu. Kowa a durƙushe ya mutu akan gwiwoshi. Hazihin naka, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi an yace kun ga wannan taguwa da aka ambata, to min alhayawanatin lati tadkhulul janna. Dama akwai dabbobi guda 10 da za su shiga aljanna. Dabbobi guda 10 da za su shiga aljanna. To wannan taguwar tana daga cikin 10 nan da za su shiga aljanna. Wato dabba ta farko ita ce buraku rasulillah sallallahu alaihi wasallam, taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Buraka wanda ya hau daren Isra'i da Miraji. To wannan taguwa ‘yar aljanna ce. Dabba ta biyu ita ce baƙaratu bani Isra'il. Naqatu Salih. Dabba ta biyu ita ce naqatu Salih, wato taguwar Annabi Salihu, wadda Allah ke faɗi hazihi naqatullahi lakum aya. Hazihi naqatullahi lakum aya. Wannan ita ce ta biyu. Ta uku, baƙaratu bani Isra'il ita ce ta biyu. Ko?
Na'am.
A buraku Rasulillah sallallahu alaihi wasallama ita ce dabbar farko. Sannan baƙaratu bani Isra'il ita ce ta biyu. Ko?
Na'am.
Baƙaratu bani Isra'il ita ce Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana. Ita wannan saniyar ma tana da sura sukutum a Qur'ani. Suratul Baqarah. Dan Allah kaji. Suratul Baqarah, surar saniya. To ita wannan saniya yar aljanna ce. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. To wannan baqara, wannan saniya yar aljanna ce ranar lahira. Haka yake ko? Ko wani an canza ne?
An canza. Amma dai
Oh, to a wannan shine bugun farko. An gane ko? To bakaratu bani Isra'ila ita ce ta biyu, naqatu Salih shine na uku. Na huɗu shine himaru Uzairu, wato jakin Annabi Uzairu, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya masa wanzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan linnas, wa linaj'alaka ayatan linnas. Shekara 100 ya rasu da shi da jakin shi, kuma aka tashe su. To wannan jakin shi ma dan aljanna. Na biyar shine kalbu ahli kahfi, karan Ashabul Kahfi, wanda Allah tabaraka ta'ala ke faɗi wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasi, wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasi. Sai na shida shine hudhud Bilqis, tsuntsun nan na alhuda huda na sai da Bilqis, wanda Allah tabaraka ta'ala ke faɗi wa tafaqqada tsaira faqala mali ko mali la aral hudhuda an kana min al-ga'ibi. To wannan alhudhuda wato shi ma yana daga cikin dabbobi da za su shiga aljanna ranar lahira. Na bakwai, namlatu Sulaiman, tururuwa ta Annabi Sulaiman, ita ma za ta shiga aljanna, wadda Allah tabaraka ta'ala ke kawo mana hikayar Annabi Sulaiman, wato hatta iza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu kulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashkurun. To ita wannan taguwa ita ma za ta shiga aljanna. Sai na takwas shine Ijil Ibrahim, bijimi na Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda ya yi wa mala'iku liyafa da shi. Mala'iku sun zo gaishe shi, ya ɗauka mutane ne, ya yanka musu bijimi, ko ɗan da na ba. Ka san wato mala'ika ko da ya rikide ya zama mutum, to ba zai iya cin shinkafa ba ko taliya ko makaroni ko kuskus ko kifi ko nama. Ya dai rikide ya zama mutum ko, to amma ba zai iya cin abinci ba, saboda abincinsu zikiri shine abincinsu. Saboda haka ba zai iya cin abinci ba. Ta nan za a gano cewa wannan ba mutum ba ne. Kuma duk yadda zai kai da ƙoƙari ba zai iya ci ba. Saboda su kullum ibada. A nan ne za ka gane cewa ɗan adam shine halifan Allah. Dabba ba ta taɓa motsawa ta fita daga dabbanci.
Har abada dabba abinda ta sani dusa, harawa, karmami, ruwa, jima'i, bacci. Ba yadda za a yi dabba wata rana ta yi tunani, kamar yanzu muna cikin watan Ramadana ko a ce akuyar liman ta ce ka limamin nan yana ƙoƙari, bari mai kara yau ni ma za a yi salatin tarawihi da ni. Bai taɓa yiwa, wallahi ba zai yi ba, bai yiwa. Ko kuma mala'iku ce ka mutanen nan dai bari yi musu kara, bari in riƙe in zama mutum ni ma in ɗan yi aure. Na ba su iya ba, ko su ɗan taɓa abinci. To mala'iku da suka zo wurin Annabi Ibrahim alayhi salam, ya kawo musu garar baki, ya musu liyafa, ya yanka musu bijimi babba, sai ba su taɓa ba. To sai Allah tabaraka ta'ala ce Ibrahim karka damu, saboda baki na ba su ci abincinka ba, wannan saniyar zan raya maka shi ranar lahira, zan sa shi a aljanna. Shine Allah tabaraka ta'ala ke faɗi, wa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salam fama labisa an ja'a bi ijlin haniz. Sai wannan shine na nawa? Na takwas. Sai na tara shine kafshu Isma'il, ragon da aka fanshi Annabi Isma'ila da shi, shi ma wannan rago ɗan aljanna ne ranar lahira. Kun san Annabi Isma'il alayhi salam shine kakan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsatsansa zai fito, gashi kuma an danne za a yanka, kuma ga Annabi bai riga ya zo ba. Allah ya ce a ba za a yi haka ba, Jibrilu maza tafi aljanna. Sai da aka danne Annabi Ismail fa aka ɗora wuka a wuyan shi, wai sannan aka ce a ɗauko rago daga aljanna. Dan ka gane irin saurin mala'ika. Mala'ika Jibril yana yin tafiyar mil 1,200,000 cikin kiftawar ido. Tafiyar mil 1,200,000 cikin sakan guda. Sai da aka danna Annabi Ismail ga wuka an ɗora, za a ja ne fa kawai, wai sannan aka ce je ka ɗauko rago daga aljanna ka fanshe shi. In ba Allah ba wa zai wannan? Ko ba ce Ibrahim dakata ba, kawai Jibril aka ce maza je ka aljanna ka ɗauko rago. Idan ka ɗauko ragon ka janye Ismail ka tura mai rago kawai ya yanka ragon. Sai kuwa aka yi haka. Shine Allah ke faɗi, wa fadainahu bi zibhin azim, wa fadainahu bi zibhin azim. To wannan babban rago mai girma shi ma ɗan aljanna. Sai na goma, dabba ta goma ita ce kifin Annabi Yunus inda ya halwa, inda ya halwa. Wai Maulan Sheikh Muhammad Abdul Ahad Ibrahim Yas radiyallahu anhu yana ba mu hikaya ke cewa wai wata rana wani malami yana fassara kissar Annabi Yunus alayhi salam, sai ya ce sai Ubangiji ya kama shi ya saka shi a cikin kurkuku, ya kulle shi a cikin kifi. Sai shi ya ce a haba haba, ya ce ba kulle shi yayi ba, ba kurkuku ba ne, masallaci, masallaci, ba prison ba ne, ba prison ba ne, masallaci ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka shi a ciki. Shi yasa su uku ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana irin ganawar da ya yi da su. Annabi Yunus an gana da shi a cikin ruwa, a cikin cikin kifi, a cikin duhun ruwa. Annabi Musa alayhi salam an gana da shi akan tudu, a daidai dutsen Ɗuri Sina'a. Kaga wannan a cikin ƙasa, wannan akan tudu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kuma a can sama. Wajen a nuna maka Allah Tabaraka wa ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Idan aka ce Allah yana sama ne, shi yasa ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda su gana, sai a ce to Annabi Musa kuma da suka gana da Allah a ƙasa ba, a ƙasa yake? In ka ce a ƙasa yake, sai a ce to Annabi Yunus da suka gana a can cikin ruwa, can cikin cikin kifi, a can yake?
Sai ga Annabi Yunus yana cewa la ilaha illa anta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fa laula annahu kana minal musabbihin la labisa fi badanihi ila yawmi yub'asun.
Yes.
Saboda haka Annabi Yunus, wannan kifi da ya haɗiye shi, shi ma ɗan aljanna ne. Allah yana ga mana faltaqama hulhutu wa huwa mulim, faltaqama hulhutu wa huwa mulim. To waɗannan su ne dabbobi guda 10 waɗanda ranar lahira za su shiga cikin aljanna. Saboda haka mu ƙoƙari kada dabbobi su fi mu daraja. A ce dabba ta shiga aljanna, ɗan adam ya shiga wuta, ai kaga an lalace. Fatawalla anhum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
فتولي عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lokacin da Annabi Salihu alaihi salam ya ga azaba ta sakkowa Samudawa mutanensa, ga girgizar ƙasa, ga ruwan wuta, sai ya kawar da kansa kawai. Fatawalla a araba Salihu, sai Annabi Salihu alaihi salam ya juya kansa kawai, ko kallon su bai, ya juya kansa anhum daga barinsu. Wa qala, yace ya qaumi, ya ku jama'ata, laqad ablagtukum, hakika na isan muku da risalata rabbi, saƙon Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na yi muku nasiha, na tsarkake muku soyayya, na so muku abin da nake so kaina, na ƙi muku abin da nake ƙi wa kaina, dare da rana ba huta ba, amma ba ku ji ba, walakin sai dai cewa ku la tuhibbuna nasihina, ba kwa son mutane masu nasiha ta gaskiya a gare ku. Waludan
ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. To, a yan uwa, kissar Annabi Salihu ta ƙare a nan a cikin wannan sura. Yanzu kuma za a shiga kissar Annabi Lutu alaihi salam. Da yawa ana ji ana cewa Lutu, Lutu, Lutu. Kar a ɗauka wai Lutu irin wannan aikin banzan nan da tsinannun mutane suke yi, waɗanda Allah ya la'ance su. A sunan ya faru ne daga ɗamfaruwa. Ɗamfaruwa. Wato ƙaunar Annabi Lutu ta ɗamfara da zuciyar Annabi Ibrahim. Shi ne ake ce mai Lutu. Yani laɗa hubbuhu bi kalbi Ibrahim. Soyayyarsa ta ɗamfaru da zuciyar baffansa Annabi Ibrahim. Amma ba wai sunan aikin banzan bane aka sa masa. A shi Annabi Lutu alayhi salam sunansa Lutu ibn Harana. Shi Harana ɗan uwan Annabi Ibrahim ne alayhi salam, ɗan Tarihu, ɗan Nahuru, ɗan Saruju, ɗan Ra'u, ɗan Faliju, ɗan Abiru, ɗan Hudu, ɗan Shalihu, ɗan Arfa Kashazu, ɗan Samu, ɗan Nuhu alayhi salam. Asalin Annabi Lutu alayhi salam ya fito ne daga ƙasar Babila da ke ƙasar, ya fito daga garin Babila da ke ƙasar Falasɗin. Amma shi ba ɗan dangin mutanen Sadoma ba ne, wato Su ɗan liwaɗi ɗin nan da ake magana, sunan garinsu Sadoma. Sadoma a cikin ƙasar Falasɗini, kuma yankin wurin yana nan har yanzu, inda aka juya ƙasar ta koma ƙasa ya koma sama, yana nan wurin ya zama wani fafa keken kogi. Wuri ne mai ban tsoro, wuri ne mai ban al'ajabi, har yanzu kuma mutum ya je sai ya ji a jikin shi. Da ɗan liwaɗi zai je wurin ya ga wurin ya dawo, ba zai ƙara yi, sai dai idan Allah ya riga ya rubuta tsinuwa a kansa. Ka sa akwai tsinuwa azaliya, an riga Allah ya riga ya la'anci mutum, ko me ya gani ba zai tuba ba. To in ba wannan ba, ba yadda za a yi. To shi Annabi Salihu, Annabi Ludu ba ɗan ƙabilar ƙasar Sadoma ba ne. Shi yasa idan ka lura zaka ji a baya Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa a wa ila adin akhahum huda wa ila samud akhahum saliha wa ila Madyana akhahum shu'aiba, amma bai ce wa ila Sadoma akhahum luda ba. Ka gani ko? Saboda dalili shi ba dan uwansu ba ne, ba dan uwansu ba ne, ba kabilarsu ba ne, zuwa yayi. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala bai ambaci cewa wa ila Sadoma akhahum luda ba, sai ce waludan isqalil qaumi ko waluda misqalil qaumi. Asalin Annabi Ludu alayhi salam wato balarabe a Abarani ne, kabila Abaraniyawa ne, yaran su Annabi Ibrahim. Zuwa yayi garin Sadoma ya zauna ya sauka bayan yayi aure a garin Kan'aniyawa. Bayan wafatin babansa Harana, sai wato ya koma hannun kakansa Tarihu. Tarihu shine baban Annabi Ibrahim. Kaga Annabi Ibrahim baffansa ne, ɗan uwan babansa. To sai ya koma hannun kakansa, kakansa ya rene shi. Sai ya zama Annabi Ibrahim yana kula da shi, yana kula da shi. Ƙila wato malamai suka ce an ambace shi da Lutu saboda soyayyarsa laɗa bi kalbi Ibrahim, ta ɗamfara da zuciyar Annabi Ibrahim alayhi salam, ai ta'allaka bihi wala sika, ta rataye da shi, ta mannu. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Ibrahim alayhi salam, sai ya zama ‘yan uwan Annabi Ibrahim sun ƙin imani da shi. Saboda duk sanda bawa ya samu wata baiwa ko wata ni'ima, to dangi da waɗanda suka san shi ba za su taɓa yadda da shi ba. Kullum suka kalle shi za su ringa kallon wani abu na bashariya da suka sani na shi. Shi yasa sai mutanen nesa su suke amfana da annabi ko wali. Ya ishe ku darasi, Annabi sallallahu alaihi wasallam haifaffen Makka ne, amma mutanen Makka suka kore shi. Subhanallah, ya koma Madina. To Annabi Ibrahim alaihi salam bayan Allah ya aiko shi, sai ya zamanto wato mutanen garinsa sun ƙi yin imani da shi. Sai shi ɗan ɗan uwansa Annabi Lutu shi kaɗai ya imani da shi. Shi yasa zaka ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim. Kowa ya ƙin imani da Annabi Ibrahim, sai Annabi Lutu shi kaɗai ya yi imani da shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce to shikenan, tunda ba ku yi imani da ni ba, zan yi hijira, zan yi ƙaura in tafi wurin Ubangiji na, domin Ubangiji shine mabuwayi kuma wanda yake gwani mai iko. To sai Annabi Lutu ya ce Annabi Ibrahim, zan bi ka duk inda zaka je, zan bi ka. To sai suka tafi tare. Duk tafiye-tafiyen da Annabi Ibrahim ya yi alayhi salam zuwa ƙasar Sham tare suka yi, yana tare da shi zuwa Harran, yana tare da shi zuwa Misra, har sarkin Misra yi wa Annabi Ibrahim kyauta, babbar kyauta, ya ba shi garken dabbobi. To sai aka ba ɗan ɗan uwansa shi ma Annabi Lutu garken dabbobi. Matar Annabi Ibrahim alayhi salam, a Sara kenan ko Hajara? Saratu, sarki ya mata kyautar Hajar, mahaifiyar Annabi Ismail. To a wannan lokaci sai ya zama masu kiwon dabbobin Annabi Ibrahim daban, masu kiwon dabbobin Annabi Lutu daban. To sai fitina ta nemi ta faru. Ka san ko da yaushe mabiya suke ka fitina tsakanin manya, in ba a yi ƙoƙari an lura ba sai fitina ta girma, sai a samu saɓani. Almajirai suke kawo fitintunu tsakanin malamai, muridai suke haddasa fitinoni a tsakanin shehunnai, hakanan a zawiyoyi. Duk inda kaga wata fitina tsakanin zawiyoyi, zaka iske su shehunnan ba hannunsu, amma muridai suke kunna wannan wutar fitina. To sai masu kiwon dabbobin Annabi Lutu suka nemi su kunna fitina, suka nemi su kunna wutar fitina tsakaninsa da Annabi Ibrahim alayhi salam. To Annabi Ibrahim alayhi salam dattijo ne ƙwarai da gaske, sai kira Annabi Lutu, sai ya ce masa, to kaga, alhamdulillah, ka yi min biyayya, kuma duk abin da ya dace na soyayya da biyayya ka yi min. To yanzu mun kai wata gaba, kai ma ka kawo ƙarfi. Kar ya zama kana zaune tare da ni, Allah tabaraka ta'ala ya maka wata baiwa, mabiyanka su nemi su zunguri baiwa ta, sai ta janyo maka matsala kai kanka, ba su ba. Duk martabar wali in ya taɓo wanda ya fi shi, sai matsala ya faru, ballantana muridi. Saboda haka na yarda da kai, kuma Ubangiji ma ya yarda da kai. Abinda zan gaya ma, ka je ka nemi wani gari wanda zuciyarka ta natsu da shi, ni na maka izini ka zauna a can, ka kira mutane zuwa ga Allah. Annabi Lutu ya yi kuka, za a yi haka? Ce haka za a yi, ai umarni ne daga Allah, ba umarni na ba. To daga nan Annabi Lutu ya yarda da wannan, suka rabu da Annabi Ibrahim alayhi salam cikin daɗin rai da yarda da lamuni. Sai Annabi Lutu ya zo ya sauka a wannan gari Sadoma, wadda take cikin ƙasar Urdun. A cikin ƙasar Urdun wannan gari yake. Sai ya aure a ƙasar Kan'an. Kafin ya tafiya dama ya riga ya auri mata. To sannan shi kuma Annabi Ibrahim alayhi salam ya je ya sauka a ƙasar Palestine. Sai Allah tabaraka ta'ala ya aiko Annabi Lutu ya zuwa ga mutanen Sadoma. Wato wannan gari Sadoma babban gari ne, garin kasuwanci, mahaɗa ne na matafiya, ana cincirundo a garin, ana harkoki. Kuma mutanen garin suna da yawa, sun kai mazauna kusan 4,000. Ka san ko duk garin da aka ce maka akwai mutane sun kai 4,000, ai babban gari. To wannan gari Sadoma mutanen ciki sun kai mutum 4,000 da Annabi Lutu ya zo ya iske su ya zauna. Duk duniya ba matsiyata irinsu, ba matsiyata. Bayan shirka da Allah babu zunubi mafi girma da ya kai liwaɗi. Bayan shirka har Allah da wani, to babu masifa kamar liwaɗi, namiji ya bi namiji, ko maɗigo mace ta bi ‘yar uwarta mace. To wannan tsinuwa ne. Duk namijin da zai iya bin ɗan uwansa namiji ya fita daga cikin list, a cikin fayil na sunayen mutane. Ya an goge sunan shi a cikin fayil na 'yan adam, sunansa ya koma cikin fayil ɗin dabbobi. A cikin dabbobin kuma sunansa jaki, in mace ce take maɗigo kuma sunanta jaka. Wannan haka yake. Sun fi dukkan mutanen duniya ƙazanta. Allah tabaraka ta'ala ya musu baiwa na arziki, ya ba su mutuntaka ga hankali, ya aje su a babban gari, ya kawo alkhairai mai yawa ya ba su, amma maimakon su gode wa Allah sai suka butulce wa Allah, suka ɓata ƙasar Allah har sai da ta kai Ɗabi'unsu ya zama irin ɗabi'un dabbobi. Suna da waɗansu ɗabi'u munana guda biyar banda liwaɗi. Suna da waɗansu ɗabi'u ƙazamai, munanan ɗabi'u. Na farko, suna zama bakin hanya su ƙura wa titi ido. Duk wanda ya shigo ko ya zo wucewa suna kallon shi. To idan suka ga baƙo sai a ce a mai rotse, a mai rotse, sai a ɗebo duwatsu a yi ta jifan mutum. Idan kuma aka lura mutumin kyakkyawa ne, sai a ce a mai layi, a mai layi. Sai kamar yadda ake wa mace fyaɗe, to haka za a taru akan namiji ɗaya, wannan yayi, wannan yayi, sai sun yi layi, haka suke yi. Wal iyazu billah. To idan suka yi wannan kuma sai su jefi mutum su yi masa jina-jina. Bayan ya tashi yana tangaɗi kamar zai faɗi, sai kuma a yi ta masa dariya, a ture shi, waɗancan su ture shi can, haka za su yi ta masa. Wannan ɗabi'a su ta farko kenan. Ɗabi'a su ta biyu ita kuma sai a sa rana za a samu 'yan daba, sai su je shago. Dama an san alhazai na garin waɗanda suke da kuɗi, sai a ce yau shagon wani za a je. Idan aka je kawai ba sallama ba magana, kawai sai a ce a ɗiba, a ɗiba, a ɗiba, kawai sai a fara ɗiban kaya. Idan mai shago ya magana a mai duka, sai a kwashe kayan a fara ci tun daga shagon ma, a yi ta dariya, a wulaƙanta shi, ana masa izgili, sannan sai a yi ta. Ɗabi'unsu na uku shine wato suna yin wata gasa, tana daga cikin mummunan ɗabi'arsu. Wato duk ƙarshen wata ana yin taro na gasa, amma gasar tusa. Mutum zai zo da iyalinsa da matarsa da 'ya'yansa, sai a zo a samu dama ƙatti ne kamar yadda muka gaya mu, dan tusa kowane ɗaya daga cikinsu ta fi irin bindigar tokan nan ƙara. To haka suke yi. Idan aka yi gasa ana lura wane tusa hawa nawa ya yi. Akwai wanda in ya zo yi ɗaya zai yi daram, wani kuma zai yi daram dam dam. Ka ji ko? To idan aka tashi da mata da 'ya'ya sai su yi ta murna. In aka je gida sai mata ta ce, "Kai yau mai gida wallahi kayi bajinta, wallahi mai gida kayi bajinta, kayi bajinta yau mai gida." 'Ya'ya kuma su ta murna, ai tusan baban su ta fita kowa. Allah ya kyauta. Yan uwa, lokaci yayi, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu faɗi sauran halayen nasu. Ya Rabbi.
Akwai mai ansan ɗariƙa.
Bismillah. Ɗariƙar Tijjaniya tana da sharuɗa, sai mutum ya yarda da su ake bashi. Ba a tilasta mutum ya shiga ɗariƙa, amma idan ya zo ya ce yana so ya shiga, sai an gaya masa sharuɗa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shafa man sha'a ta kaza ila rabbihi sabila. Ɗariƙa hanya ne na istighfari da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da la ilaha illallah. Ba hanyar zagin mutane ba, ba hanyar cin zarafinsu ba ne. Ɗariƙar Tijjaniya ma'ananta al-i'tisamu billah wal iktida'u bi rasulillah. Yin riko da Allah da kuma yin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in an shiga ba a fita. Ba a haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa. Ba a zuwa ziyarar wani wali mai rai ko matacce da niyyar neman madadi sai Tijjanawa, sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabawa. Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya dole zai kula da sallah akan lokaci kuma cikin jam'i. Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya dole zai dinga girmama iyayensa, zai ringa yi musu biyayya, ba rashin kunya, ba zumbura baki, ba reni. Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya dole ya so annabi ya dinga koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya ba zai cuci kowa ba zance ko aiki. In mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya ba a so ya dinga zagin mutane, wannan ɗan Shi'a ne, wannan ɗan Izala ne, wannan ɗan Tatsina ne, wannan ɗan mini. A'a, zikiri kurum, istighfari, zikiri, salati kawai.
Ba ruwanka da abin da wani ke. Karka shi ai ya zage ni ne shi yasa na rama. Dan me ba zai zage ka ba? Ka tara arziki mai yawa na la ilaha illallah. Ko a duniya mutum ya tara miliyoyin kuɗi, ka lura su suke zage shi, talakawa. In aka fito majalisa aka zauna aka yi hamma, aka yi tunani ba aikin yi, ba kuɗi gida, ba kuɗi banki, sai ce wai ina Alhaji wani ne matsiyaci. To haka ne. Saboda haka kai ma ka shiga cikin ɗariƙa ka tara arzikin ibadu da yawa, dole ne a zage ka, amma kai Allah bai yarda ka zage wani ba, bai yarda ba. Alheri kawai ake so ka dinga faɗi, ba a so ka dinga zagin mutane kana aibanta su. Ka yarda? To bismillah. Kawo hannu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. Me sunanka? Malam Muktar, na baka ɗariƙar Tijjaniya, istighfari, salati, la ilaha illallah, lazimin safe da yamma, wazifa, zikirin juma'a. Ka karɓa? Sanadin da na baka ɗariƙar da shi daga Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi, shi kuma daga Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Yes, shi kuma daga Sayyidi Ahmad Khairij, shi kuma daga Sayyidi Ahmad Al-Abdalawi, shi kuma daga Sayyidi Ali Tamasini, shi kuma daga Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ajma'ina, shi kuma daga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga Rabbul Izzati Allah tabaraka wa ta'ala a yayin da yake cewa fa auha ila abdihi ma auha. Ka karɓa? Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasanuti ajran azima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.